Tsakanin kiɗa da harkar fim, a wane ɓangare ka fi samun nasara?
Na'am. To gaskiya alhamdulillah na fi samun nasara gaskiya a harkar kiɗa. Dan ma zan ce miki shi ma a harkar fim ɗin na samu nasara tunda ba a yanda nake a baya nake yanzu ba. Tunda da tun ina ɗaya daga cikin ƙananan yara na duniyar Kannywood wanda ɗan mai matsakaicin shekaru wanda ya fara producing. Yana ɗan ƙanƙanin shekaru, ban fi 17 zuwa 18 ba na fara fim a duniyar Kannywood. Yau kuma gashi fina-finai na da dama sun yawo a duniya. Kin ga wannan nasara ne wanda da bi nake ya za a yi ma a sa ni ko in zo in wuce ko in haka a gani a ce da ga wani can. To sai gashi ni yanzu na kai matsayin da ni kaina nake ɗaukan nauyin fim. Kin ga na samu nasara. Shi kuma kiɗa da ɓuya nake, bana son a san ma ina yi. Yau kuma gashi ƙarya ne gari ya waye ko kuma ba a kira ni an ce zo wani mun studio kaza muna kiran ka ba, wata studio kaza muna jiran ka, yanzu ka gama ga wani aikin ga Nasara ce.
Nasara ce.
Wanda kin ga wani yana ƙoƙarin ya za a yi ma wannan damar ta samu.
Ashe bayan kiɗa da kuma harkar fim, kana producing kenan?
A ƙwarai kuwa ina producing. Da shi can ba na mantawa a lokacin da na shigo masana'antar sai da na bari ido na daɗa buɗewa na gaya abubuwa suke tafiya. Sai a ban fi shekara 2 ba sai na zo na fara yin producing, wanda lokacin har da kuɗin ma mahaifiyata, wanda a lokacin in dai ban zo na farko wanda ya fara producing mai matsakaicin shekaru ba, to zan zo a na biyu. A wannan lokacin na wani fim mai suna Sabbati. To lokacin da na samu dama ana ganin ya za a yi wannan yaron ɗan ƙanƙanin shi da shi ya ce zai fara producing waye waye. To sai na ɗan samu matsala a lokacin, sai aka ɗauke min ma rushes ɗin saboda kawai abubuwa irin na rayuwa na ɗan adam, saboda kan amfana. Ban dai fushi ba, na sake daurewa sai na wani fim sunansa Shegu Biyu. Da ne wannan fim ɗin Shegu Biyu, shi ma dai abin da ya faru a baya shi ya sake faruwa a na biyu. Na ce to ko dai haƙura ne wannan abin, in ba su bari lokaci na ya kai ba, to in bari lokacin nawa ya kai na yi. Sai na sake yin wani fim sunan shi Ɗauke Bisu. Ke da ka ji shi kin san sunan fim ɗin, to gashi ke kanki ya sa ki dariya. Sai na wannan fim ɗin Ɗauke Bisu. To fa a Ɗauki Bisun ne na yi a Kano, na yi a Jigawa, na yi a Kaduna, na yi a Zaria. Amma cikin ikon Ubangiji ina zaune ma aka zo aka ce mun ana son fim ɗin za a siya.
Wane irin ƙalubale ka samu a harkar kiɗa da kuma harkar fim?
To gaskiya ƙalubalen da na samu a harkar kiɗa ƙalubale ne wanda yake zan iya cewa waɗansu ba su so ma a ce ina yin kiɗa ba. Tunda ni yanga na gaji kiɗa ne a wajen mahaifiyata. Mahaifi wato kakana kenan wanda ya haifi mahaifiyata, shi makaɗi ne na fada. Makaɗi ne na Sarkin Zazzau lokacin marigayi Shehu Idris. Makaɗin fada ne. Shi jauje yake buga. Shi kuma jaujen nan ba a buga ma talaka, ba a buga ma mai kuɗi, daga sarki sai ɗan sarki sai kuma wanda ya gaji sarauta.
Ne.
To sa'an nan sai aka samo kalangu a gidan ana buga kalangu, shi kuma na yaku bayi. Na irin ku 'yan mata za a kaɗa sabadan su ka gani ka gani kwalle dan kuɗi ku ne. Saboda in na ce miki asawara ba ki san asawara ba. Shi asawara wani kiɗa ne wanda da ake kai iyayenmu mata gidajen mazajensu, ake kaɗa shi ake kai su. To kin ga a lokacin ke ma baki san wannan ba. To kin ji sai ya zama na cewa wa'ansu dangin uba haka ana za a yi ka zo kana wannan kaɗe kaɗe menene menene da sauransu. To ni kuma sai lokacin nake ganin cewa to ni dai in Allah ya tsaga hanyar cin abinci na ne nan, to fa ba yanda za a yi. Sai dai kuma kawai mu fatan Allah ya tabbatar mana da abin da ya fi zama mafi alkhairi.
Wane saƙo kake da shi da 'yan uwanka makiɗa da 'yan harkar fim?
To gaskiya saƙon da nake da shi ga 'yan uwana na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, duk haƙuri idan ka yi shi akwai nasara, za ka cimma nasara, za ka cimma yanda kake so ka cimma. Kuma ka zama mai girmama na gaba da kai. Kuma ya zama na cewa wannan sana'ar da ka zo yi ita ka sa a gaba za ka yi. Misali idan ka zo za ka fara fitowa a cikin fina-finai ne, ita masana'antar Kannywood tana da rassa daban. Kaga kai kafin fa in zama irin su Adam Zango ko in zama irin su mace irin su Hadiza Gabon, irin su Halima Atete, irin su Nafisa Sani, to sai ki ɗan kama wani abu ko da 'yar irin maƙala sahun ɗin nan sai ki fara.
Wata rana kina zo za a ce, to ko za ki zo ki mana wannan scene ɗin. Haka kai ma namiji za a ce ka ɗan riƙe irin ko sound, ko kuma ka ɗan zama yaron cameraman, ko ka zama mai yaron costume, mai kayan sawa. To kana na wata rana za a ce maka, to ko za ka zo ka yi mana wannan scene ɗin. To a hakan Allah ya kaddara da rabon sai ka zama jarumin. To mahaƙurci mawadaci. Su kuma shawarar da zan ba 'yan uwana makaɗa shine a ci gaba da haƙuri. Ka a damu da ƙorafin wane bai mana kaza ba, wane bai mana kaza ba. Idan rabon ya zo ta rana za a samu. Su kuma dai wanda ake ƙorafin a kansu, su ma dai Allah ya ba su ikon duba a ranka sara, masu a ranka sara ana duban bakin gatari. In an faranta ma, kai ma ka faranta wa abokan sana'anka. Kai ya zama na cewa kullum kukanka aka samu aka sani, ba a san samun ka ba.
Wane fata za ka yi wa Star Talk Naija?
Kai, ai ni fatan da nake wa Star Time, Star menene ma?
Star Talk Naija.
Kin san ni ba Haushin ne ba, Hausan nake Star Fatan da nake wa Star Talk Naija, gaskiya Ubangiji ya daɗa ɗaga wannan tasha fiye da yanda take a yanzu.
Talk Naija.
Ni babban burina kawai zamana cewa ina kama dish ɗina in ganta a kai, in kwarfi bayanai kamar irin wannan shirye-shiryen da kuke da shirye-shirye da ake da 'yan kasuwa da kuma sauran taurari na duniya. Saboda wannan tasha yana burge ni, yana ɗebe min kewa. Tun ban zaci zan iya tsintan kaina a cikin tashar ba, sai kawai gashi na ji an kwaɗa min kira an ce, to Laku Laku Star Top Naija fa na son na ganin ka. Shi yasa na ce to Allah ya taimake ku, ina Star Top Naija ɗin, zan zo Star Top Naija ɗin zo su same ku. Ina ma wannan tasha fatan alkhairi. Allah ya daɗa ɗaukaka wannan tasha, ya daɗa ba ta nasarori da samun ci gaba a cikin wannan tasha. Kuma ina kira da masoyana na duniya ma, su ma su kasance masu kallon wannan tasha, saboda za su ilimantu tambayoyin da suke so su yi wa ɗan kallo ido da ido, jarumin su ko jaruman su ba su samu daman yi mata ba, ko ba su damu daman yi masa ba, to su kasance a wannan tasha, za su ga irin ku masu kwakwalo zance. Gashi ne dukkin kwakwalo zance daga bakina na baki bayanin yadda abubuwa suke.
Masha Allah, to muna godiya sosai.
Mana gudunmawa.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbil alamin.